Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta ce shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya kusan cike kwanaki 100 da hayewa saman kujerar shugabancin ƙasa. Inda jaridar ta ci gaba da cewa da duk da yake shugaban bai wani babban aiki ba, amma alamu na nunawa shugaban yana da wata kyakkyawan niyya kamar haka. Jaridar ta ci gaba da cewa da tun a tashin farko shugaban ya ƙudiri aniya da ci gaba da ayyukan da tsohuwar gwamnati ta ƙaddamar, duk da yake bayanai na nunawa da cewa da komi kwance ne a cikin wannan ƙasa. Jaridar ta ci gaba da cewa da dole ne a maida abubuwa a cikin fanni da dama, saboda haka canji ne 'yan ƙasa suke jiran gani ga shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Idan kuna buƙatar labarai na Nijar da kewayenta, sai ku danna mana kalmar abone. Idan wannan bidiyo ya birge ku, sai ku danna mishi kalmar like. Wannan tasha ta Suleiman Desan
Tana gaida a cikin labarai
ku, ai sai mun haɗu na gaba.